Abin da ake kawowa na falalan jikokin manzan Allah, aka ce da akwai Sayyidina Aliyu Zainul Abidin. Sayyidina Aliyu Zainul Abidin dan Sayyidina Husaini ne. A zamanin Abdulmalik ibn Marwan, Banu Umayya, akwai waliyul ahad, yarima mai jiran gado kenan ko na khilafan Banu Umayya, shine Hisham ibn Abdulmalik. Ya zo ana tawafi a Kaba, ya zo aikin hajji, yana tawafi, yana tawafi, sai ya ga an cika ta yanda gashi yana tare da sojoji masu kare shi, gashi ana bubbuɗe hanya, amma da ƙyar da ƙyar yake tawafi. Daga ƙarshe ya sa da ya aka masa rumfa ya zauna yana hutawa. Yana zaune kawai sai ya hango wani ya zo shi ɗayansa yana tafiya, ba kowa a bayansa, amma mutane suna ganinsa kawai darewa suke, suna fashewa, suna ba shi guri. Sai kishi ya ɗibe shi, waye wannan? Mu kuma mu da muke ni waliyul ahad, wane ne wannan? To akwai wani babban mawaƙin Ahlul Baiti, Al-Farazdaq, mawaƙi ne mai ba da kariya ma Ahlul Baiti, sai ya ɗaga murya yana ce: ya sa'ili aina halal judu wal karamu, indi jawabun idza tullabuhu qadimu. هذا الذي تعرف البطحاء وطعته والبيت يعرفه والركن والحرم. هذا ابن فاطمة إن كنت جاهله بجده أنبياء الله قد كتموا. هذا ابن خير عباد الله أجمعهم. Ya kawo wasu baitoci na girmamawa, ya ce kai kai tsaya ka ji, ya sa'ili, ya kai mai tambaya na aina halal judu wal karam, a ina girma da karamci ya sauka? To indi jawabin, ga amsa in kana nema wannan da ka.